Al'amarin ƙarin farashin kuɗin mai ya bar baya da ƙura. Ana ta cece-kuce tun bayan ayyana farashin man fetur daga 600 da wani abu zuwa naira 900, a wasu guraren ma ya kai naira 1,000, wasu guraren naira 1,200, wasu guraren 1,500. Wanda hakan ya jawo cece-kuce matuƙa a kafar sadarwa. Wasu guraren ma tuni suka fara zanga-zanga kamar irin su jihar Delta, a inda suka bayyana alhininsu da rashin jin daɗinsu game da wannan yunkuri da gwamnati ta yi a halin da ake ciki na kuncin rayuwa da matsatsi, kuma gwamnatin bata duba wannan yanayin ba ta ƙara kuɗin mai. Hakan ya jawo Tinubu zazzafan suka daga talakawan ƙasan, a inda aka ayyana shi a matsayin shugaba mafi zalunci a tarihin Najeriya, a inda baya waiwaye kan al'amarin da talaka zai samu kansa a ciki. Tuni dai farin shugaban ƙasa ta mayar da martani dangane da wannan tuhume-tuhume da ake wa shugaba Bola Tinubu dangane da rashin tausayinsa, a inda suka ce Tinubu mutum ne mai tausayi, baya jin daɗin halin da aka shiga kan tsadar man fetur. Ba a san ransu suka jefa Najeriya cikin wannan yanayi ba. Akwai basussuka da wasu ƙalubale-ƙalubalen da suka takura wa ƙasar, wanda dole sai an yi gyara da aiki tukuru domin ceto ƙasar daga durƙushewa. A inda wasu suke ganin wannan magana sam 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 ba magana ce ta gaskiya ba, magana ce da take cike da yaudara da ƙarya. Domin idan har ana maganan ceto ƙasan, me ya kai shugaban ƙasar Najeriya siyan jirgin naira biliyan 150 a yayin da ƙasarsa take cikin yunwa da talauci, ana mutuwa da yunwa da rashin tsaro? Dukkanin uzurin da shugaban ƙasa zai kawo domin ya gamsar da 'yan Najeriya ba fa za su gamsu ba, sakamakon yadda ake ganin suna wadaƙa da kuɗi tsakaninsu, sannan suna fantamawa son ransu, abubuwan ma da basu ba dole ba ma suna sa su cikin ajandansu. A cikin wannan al'amarin ne dai ake ganin cewa kuma samar da matatan mai na Dangote zai taimaka wa sauƙaƙa farashin man fetur ɗin, yayin da bayan ƙaddamar da matatan mai na Dangote wanda ya fitar da samfurinsa, aka yi hira da Dangote ɗin domin a ji iya farashin da zai saka wa mansa, a inda ya bayyana cewa fa ba shi ne yake da farashi ba, gwamnati ita ne za ta yi farashin irin yanayin yadda zai siyar da mansa. Wanda hakan ya sa mutane suka fara samun karaya dangane da wannan al'amari na samun sauƙi a ƙasar nan. Domin idan har gwamnati ne za ta yi farashi, to ita ma farashin gwamnatin ma ba a tsira ba, bare farashin Dangoten. Bari mu ba ku dama ku saurari jawabin Dangoten domin ku ji irin jawabin da ya dangane da matatan mansa da aka kaddamar.
Shi matatan nan ta fara aiki, wani albishi za ka bayar 'yan Najeriya da ke fatan samun mai na cikin gida kuma mai sauƙi da arha kila?
To wannan dai yanzu inda muke ciki mun soma yin mai. Muna jiran su NNPC su zo su soma karba, saboda abin da aka yi a sabon tsari shine za su ba mu shi mai din da yake za mu sarrafar mu samu fetur. In muka samu fetur shine za mu ba su. A wajen saka kuɗin mai ba a hannun mai yake ba, a hannun NNPC yake. Kawai dai abin da ke zan iya tabbatarwa ce a yanzu muna da shi da su kerosene ne da kananzir da kuɗin da wannan mai ɗin fetur da wannan diesel, duk waɗannan wanda yake za mu iya ba Najeriya fiye da Najeriya za ta iya sha. Saboda haka duk wani wajen sai da mai filling station da yake Najeriya, ina jin nan gaba za ka ga cewa za su shiga aiki domin muna da fiye da abin da yake kasuwar take bukata.
Me ya sanya ba za ku shiga cikin sa farashin mai ba?
Ai ka san wannan sa farashin mai aiki ne wanda yake na gwamnati in ya zo ga zancen na fetur. Na diesel shi wannan daban ne. Shi na diesel wanda yake na su industry ne da sauransu, na masana'antoci ne da sauransu. In ka duba lokacin da yake muka soma da can ai 1,700, amma sai da muka sai da shi ma ƙasa da 1,000. Yanzu ya koma bai fi 1,200 saboda zancen farashin dala. Amma kuma kaga shi wannan din Ba wani wanda yake zaka je ka gani cewa ana layi ana nema a siya.
Shi ma fetur ɗin ƙila nan gaba na iya sauka kenan.
A fetur shi an da yake a yanzu, in ka riga ka duba wannan magana ce wanda yake na gwamnati, zancen ya sauka ɗin zai yi wahalan a haka, saboda in ka riga ka duba a yau fetur, ka san da can kamar a Saudi Arabia da yake su sun kwa mai banda America. Saudi Arabia in ka riga ka duba da can ai mai ɗin kamar kusan kyauta ake ba da, amma in ka je yanzu za ga cewar riyal 2.35 ne zuwa 38. To in kai wannan ma kansa ka yi shi akan 1,000 naira dala 1,600 ya fi naira 1,000. To mafi waɗannan abubuwan an daina yin su a ko'ina. To ya danganta da abun nan gwamnati, dole ne a zauna da mutane a san me za a yi, amma a ci gaba da sai da shi a 600. A yanzu na tabbata kai kanka baka siya 600, saboda ka ga mutane da yawa suna siya, suna biya ma har 1,000 ma ana biya da sauransu, ko da ke oke wataƙila ko rashin su ne, amma duk da haka ya yi abin wanda nake ganin talaka ya fi amfani da shi. Ana jin diesel ne talaka ya fi amfani da shi, to nan ne ya kamata a duba a ga cewar farashin shi sa mu ma kanmu da muka soma din muka duro da farashinsa daga 1,700 muka duro da shi zuwa 1,940 ma da arba'in, mun sayar har 940. Ko da naira ɗin ma ta lalace mun sai da shi saman farashin yawansa shine 1,100. To kaga ya samu ragi fiye da kashi 40.
Bayan hakan ne dai malamai suka fara mayar da zazzafin martani game da wannan yunkuri, inda suka bayyana wannan al'amari a matsayin rashin imani da rashin sanin ya kamata. Malaman da ya sun yi tofin alatsi ne da Allah wadai game da wannan al'amari, da kuma tofin Allah ya isa ga dukkanin wanda yake da hannu cikin sanya su a cikin wannan masifa. Daga cikin malamai akwai Sheikh Abdulrahman Alhassan Sa'id, wanda yake zaune a birnin Jos, inda ya bayyana rashin jin daɗinsa da kuma rashin goyon bayansa game da wannan kunci da aka jefa al'umma a ciki dangane da ƙara farashin man fetur. Hakanan ma Sheikh Dokoro jihar Gombe shi ma ya kuka da wannan al'amari, yayin da ya bayyana cewa wannan wata al'amari ne da gwamnati take da shi na ɓoyayyen manufa mummuna akan al'umma, domin so ake akai al'umma bango a yamutsa ƙasar ta rasa madafa. Domin duk wannan mataki da gwamnati ke ɗauka yana fa daga cikin matakan da ya sa aka haifar da zanga-zanga a wannan ƙasa wanda ya ci rayukan wasu da kuma dukiyoyin al'umma. Wanda bayan hakan ba a haƙura da zanga-zangan ba, an tsara cewa za a dawo a ci gaba da zanga-zangan 1 ga watan Oktoba, wanda gwamnati bata ji wannan maganganun ba, ko kuma wannan shiri da masu zanga-zanga ke yi ta ci gaba da ƙara kuɗin mai, wanda hakan ba zai taimaki ƙasa ko ya kai ta tudun mun tsira ba. Ƙare-ƙaren dai kuɗin man dai ba a san me dalilin da gwamnati ta dogara da shi ba dangane da haka, domin al'amari ne wanda mutane suke ganin cewa fa ba zai taɓa taimakon su ba. Bari ba ku dama ku saurari jawabin wa'innan malamai guda biyu domin ku ji ra'ayoyinsu game da wannan mataki da gwamnati ta ɗauka.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyuan wana musulmi, yau mun tashi mun wayi gari a cikin wani yanayi a cikin wannan ƙasa, mun tashi da ƙarin kuɗin mai. NNPC, tsakaninmu da ku Allah ya isa. Tsakani da Allah, wannan rashin adalci ne wannan hukuma take, wanda ta samu wannan ɗaurin gindi ne daga fadar shugaban ƙasa. Wanda in ba dan shugaban ƙasa ya sake musu ba, ba yadda za a ce an yi wannan abun ba tare da yawunsa ba. Tsakani da Allah, wannan gwamnati gaba ɗaya wannan rashin adalci ne. Kun ki tausayawa talakawa ga halin da ake ciki, halin kakanikayi, rayuwa ta yi tsanani, rayuwa ta yi tsada, sannan kuma ku ƙara zuwa a sake ɗaura mu akan wata wahalar kan wahala. Duk mutumin da ba a fatan alheri a wajen shi, ba a tunanin zai zo da alheri, to shine mafi sharri a cikin al'umma. Hadithin Abu Huraira wanda yana cikin Sunan na Tirmidhi 2263, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai: ala ukhbirukum bi khairikum min sharrikum, shin ba zan ba ku labari akan waɗanda suke masu alherinku daga masu sharrinku ba? Sai da manzon Allah ya faɗa so uku, Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum man yurja khairuhu wa yu'manu sharruhu. Mafi alherin ku shine wanda ake fatan alherin shi, sannan kuma aka amincewa sharrinsa, ana tunanin ba zai zo da sharri da makamantansu ba. Wa sharrukum, mafi sharrinku kuma shine wanda man la yurja khairuhu wa la yu'manu sharruhu. La yurja khairuhu, ba a fatan wani alheri da zai fito daga wajensa, sannan wala yu'manu sharruhu, sannan ba a amince mai sharrinsa, ana tunanin ta koda yaushe zai zo da sharri, zai zo da masifa, zai zo da bala'i, zai zo da abin da zai takura wa talakawa, zai cutar da al'umma. To irin halin da muka tsinci kanmu kenan a ciki. Tsakani da Allah wannan abin ya daga mana hankali, ya daga mun hankali tsakani da Allah. Da me zamu ji? To ni shawara ta anan zuwa ga talakawa, mu yi haƙuri. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 14 shafi na 255 yake cewa al-masa'ib tukaffiru as-sayyi'at. Duka wannan magana ta Sheikhul Islam hadisan manzon Allah ne ya amfani da su. Masifu suna kankare wa shi mumini munanan ayyuka da ya aikata tsakanin shi da Allah. Wa bis-sabri 'alaiha tartafi'u darajatihim. Da haƙuri da masifar da Allah zai jarabce ka da ita, Allah zai daga darajar ku. To ni tunanina Allah yana kaunan mu ne, kamar da hadisi yake cikin Sahihul Jami 285, idza ahabba Allahu qauman ibtalahum. Idan Allah yana son mutane sai ya jarabce su. Wataƙila jaraba wannan Allah ya kawo mana ita ne domin wataƙila masu tuba su tuba zuwa gare shi, wataƙila laifin da ake wani dalilin haka zai daina, wani dama ya fanɗare dalilin haka zai dawo zuwa ga Allah ya ci gaba da bauta ga Allah. Wataƙila wani ciwon siga ma yana neman ya same shi, to wataƙila dalilin haka sai ta takawa da kafa, dalilin haka sai ya zamo ciwon ba zai same shi ba. Alherin Allah, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, suratul baqara aya ta 216. Za ku iya san abu amma sai zamo sharri a gare ku, sai ku ki abu kuma sai zamo alheri a gare ku. To ni fata na shine mu yi addu'a Allah subhanahu wataala ya takaita mana wannan masifa, domin abin da ya kamata mu yi kenan tun wancan lokaci, ba zanga-zanga ba, mu roki Allah. Idan damuwa ta damu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a yake. Hadithi cikin Sahih Bukhari 6345 46, Sahih Muslim 2730, Sunan na Tirmidhi 2435, Sunan na Ibn Majah 3883, Musnad da Imam Ahmad 2012. Manzo Allah cewa ke la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arsh al-azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim. Sannan in kana yin wannan addu'a kuma ka dai ka yawaita yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadithin Ubay bin Ka'ab wanda yana cikin Sunan na Tirmidhi hadithi na 2457, haka yana cikin Musnad Imam Ahmad bin Hanbal 21241 da 42. Ubay bin Ka'ab yace ya Rasulullah, ya zan dinga yi maka salati, ni fa ina yawaita maka yin salati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kayi salati. Yace ya Rasulullah, kai a ƙarshe cewa ya zan dinga yin salati a koda yaushe koyi na rayuwata. Sai manzon Allah ya ce to idan tukfa hammaka, to wallahi za a kare ka daga damuwarka, Allah zai kakkaɓe maka dukkan wata damuwa. Wa yughfara laka dhanbuka, sannan za a gafarta maka zanubanka. Dan Allah 'yan Najeriya me muke nema da ya wuce wannan? Duk in har muna yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai yayi mana damuwar mu, Allah zai yayi mana, zai yi maganin waɗannan matsiyata da suke da masu cutar da mu. Allah zai yayi mana. Ita masifa in ta zo alheri ne, la'alla fi zalika khair. Akwai kisa da nake yawan bayarwa wajen karatu. Akwai wani bawan Allah, sarki ne mai daraja da aka yi shi a zamanin da. Wannan sarki sai ya wayi gari, duk abin da aka zo aka faɗa wa sarki na damuwa, to babban bafajan shi waziri yana kusa da shi sai ce la'alla fi zalika khair. Yana iya yiwa akwai alheri akan wannan masifar. To shi kuma sarki abin har ya fara damun shi. Sauran fadawa suka fara cewa anya kuwa wannan kullun ya ce akwai alheri. To wata rana sai sarki ya fita shaƙatawa a wajen gari, irin da shi da waziri suna cikin tafiya. Kawai sarki sai ce ina so da yake na dan saba da maganan irin harbi da makamantansu, baran ɗauki kwari da baka na ɗan yi harbi. Sarki yana ɗame kwari da baka, kawai sai malam hannun shi ya tsinki. Sai waziri ya ce la'alla fi zalika khair, Yana iya yiwa akwai alheri a haka. Sarki ya ce hannuna ya tsinke ka ce la'alla fi zalika khair, to wallahi baka isa ba. Ana dawowa sarki ya ce to a kama waziri a je a kulle shi. A'a, an kama waziri ana tafiya da shi, za a tafi da shi fursuna, shi kuma yana cewa la'alla fi zalika khair, yana iya yiwa akwai alheri a cikin tafiya ta fursunan nan. Aka je aka kulle shi. Kwana biyu sarki sai ya ce to kai kuma wane makama ko kuma wane ne babba daga cikin wato abin nan taraki na majalisar sarki, zo kai taraki ka raka ni mu je mu ɗan yi rangadi. Ana fita, abun mamaki kawai sai ga barayi masu sace mutane suna ganin sarki, suka duba shi sai suka ga sarki yana da guntulallen hannu, sai suka ce wannan yana da aibi a jikinsa, ba za mu kama shi ba, amma kai taraki na majalisa na sarki. Sai aka kama shi aka tafi da shi. Sarki sai shiru yana tuna maganar da wannan waziri yake faɗa, la'alla fi zalika khair. Yana zuwa sai ce aje a kira mun waziri. Sai aka kira waziri aka fito da shi daga fursuna. Sai ya ce to kai kaga abin da ya faru kuwa, kaji kaji kaji, Allah ya kuɓutar da ni dalilin hannuna da ya tsinke ɗin nan, lallai magana ka la'alla fi zalika khair. Sai ya ce to ai ni ma ranka ya daɗe, la'alla fi zalika khair. Kaga waɗancan masu sace mutane suna duba wanda ba shi da aibi, kaga da ni aka je ni ma ban da aibi a jikina, to da yanzu ni an tafi da ni. Amma kaga kowa la'alla fi zalika khair. In Allah ya so ya yarda wannan masifin ba za su kare akan mu ba, sai dai su kare akan ku insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu fi dunya wal akhirah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma mutanen nan ba sa tausaya wa mutane. Mu dai Allahu a'lam ba mu sani ba ko suna da wata manufa ne da sai sun yamutsa ƙasar nan yasa suke yin wannan abun ɗin. Domin abun ya fara ba da tsoro, kusan ya fara fita a hankali. Ya shiga kawai akwai wata manufa daban da ake da ita, ko so ake kawai a hargitsa ƙasar, ko so ake a hargitsa arewacin koyaya. In ka kalli abun sai ka rasa. Yanzu a irin halin da mutane suke ciki, mutane sun kasa tafiya, mutane sun kasa cin abinci, mutane su je gona ma ɗan galan ɗaya ko lita ɗaya da za ka iya saya ka zuwa mashin ka je ka yi noma, ba ka iya saya a wannan yanayin kuma da halin da ake ciki. Kuma duk da haka wai an zo an sake ƙara kuɗin mai. Saboda haka wace irin rayuwa gwamnatoci suke son al'umma su? Me suke son al'umma ta zama? So suke ne kawai su yamutsa ƙasar, su tada rigima ko da me, su fita su bar mutane ko yaya? Abin in ka kalle shi babu hankali a cikinsa, ba hankali a cikin wannan al'amari ko kaɗan, kuma babu tausayi, ba hangen nesa, ba wani abu, haka kawai ake yin abubuwan da ba su kenan. Al'umma ta shiga wani irin hali yanzu. A daga jiya zuwa yau abubuwa sun tashi, abubuwa sun tashi akan tsadar da ake da ita ta daɗin. Yanzu abubuwan sun ƙaru. Shinkafan nan kusan wani yana cewa ta ƙara kusan 10,000 daga jiya zuwa yau. Jama'a, masarar nan ga yadda take. Jiya ake ba da report na harkar abinci daga nan Gombe da kuma wanda aka bayar daga ina jin ko garin Kaduna ne ko ina ne a cikin rediyon Bishop. Za ka ji yadda abubuwa suke, a ce maka kwanon masara ga inda ya kai, kwanon wake ana maganan ya kai dubu kaza, waye ya kai kaza da kaza. Kuma ina za ka samu kuɗin da za ka saya? Wa zai baka aiki a yanzu a wannan hali? Idan gini kake, waye zai gina? In gyaran mota kake, waye ma yake ta motar? Yanzu ka hau kan titin nan kaga kawai garin shara-shara, babu. Idan mai kake gyarawa, ina za ka je? In bare ma kake tafiya, mai zuwa gonan ma ya kasa ɗaukar, ya kasa sayan mai da zai zuba mota a ciki.
Ana tsaka da wannan koke-koke ne da kuma damuwa dangane da al'amarin ƙarin kuɗin man fetur. Kawai sai aka yi karo da maganganun Bill Gates, ɗaya daga cikin hamshakin masu arziki na ƙasar Turai, yayin da ya bayyana cewa hatta harajin Najeriya wanda ake tatsa daga hannun talakawa, ya ce ya yi kaɗan a iya nashi hangen da kuma nashi basiran, a inda ya sha mummunan suka da zage-zage da tufin alatsi ne, domin ana ganin cewa fa ire-iren waɗannan mutanen suke ƙara tunzura shugabannin Najeriya wajen ƙara jefa talakawa a cikin halin kakanikayi. Hatta abin da ya shafi janye tallafin man fetur, ana da kyakkyawan zargi Game da cewa akwai hannun Turawan Yamma a ciki domin ƙara jefa ƙasashen Musulmi cikin tashin hankali da talauci. Tuni dai Bill Gates ɗin ya sha martani a wajen 'yan Najeriya. Akwai jawabin da muka yi karo da shi na Data Salafi, a inda ya bayyana cewa sun siyasantar da mu ga maƙiyanmu. A inda ya ce wannan shine Bill Gates, Bayahude ne wanda aka haife shi a cikin ƙasar Amurka, shine mai kamfanin Microsoft, ya taɓa zama mutumin da ya fi kowanne kuɗi a duniya, kuma har yanzu yana cikin mutane 10 da suka fi kowa kuɗi a duniya. Bill Gates ɗin da yana ɗaya daga cikin Yahudawa da suke da'awar cewa mutanen da suka rayu a duniya sun yawa, ya kamata a rage haihuwa, suna haifar da damuwa da na yanayi, don haka ya kamata a ɗauko matakai domin ganin an daƙile wannan wato ainihin yawan haihuwa da kuma yawan al'umma da ake samarwa a faɗin duniya. Daga dai cikin hanyoyin da suka bullo da shi domin rage yawan mutane akwai allurar polio wanda ya ɗauki nauyinta a nan Najeriya. Kuma bincike ya nuna cewa tabbas akwai sinadarin hana haihuwa da cutarwa ga lafiyan jikin ɗan adam. Daga lokaci zuwa lokaci Yahudawa suna amfani da biological weapons wajen rage yawan mutane a duniya, wato amfani da ƙirƙirarrun cututtukan annoba irin su Ebola da sauran ire-iren wa'innan cututtuka. Shekaran jiya Bill Gates ya yi magana game da Najeriya, ya ce kuɗin haraji da 'yan Najeriya muke biya ya yi kaɗan. Ya faru hakan ne bayan kwamitin da shugaban ƙasa Tinubu ya kafa akan harajin VAT sun kammala aiki, sun miƙa rahoto, suka nemi a ƙara wa 'yan Najeriya haraji ba tare da la'akari da an cire mana tallafin man fetur ba. Sannan a zaman majalisar zartar wanda suka hada da shugaban ƙasa da mataimakinsa, ministoci da sauransu, sun yi zama ne a yau ƙarƙashin jagorantin mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima. Sun gayyato Bill Gates ta hanyar Zoom, aka tattauna sirrin ƙasarmu da shi ta hanyar abin da ya shafi tattalin arziki da tsaro. Wannan dai shine mafi girman cin amana da mutanen nan suka mana, saboda duk duniya ta san hatsarin da Bill Gates ke tattare da shi, domin cikakken Bayahudi ne mai mummunan ra'ayi. Wannan dai yana ɗaya daga cikin al'amuran dai da suka wakana a wannan sati wanda muke tafe da shi a cikin labaranmu. Allah muke roƙo ya kawo mana zaman lafiya da wadata da arziki da aminci.